Na BBC ke magana a kan mita 41 da 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji zababben shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da Robert Kennedy mai janyo cece kuce kan rigakafi a matsayin sakataren lafiya na Amurka. Jam'iyyar shugaba Anura Kumara na Sri Lanka na gab da samun rinjaye a majalisar dokokin ƙasar. Sojin Najeriya kuwa da 'yan sa kai na can suna yaƙi a sabon birni na jihar Sokoto, inda suke gwabzawa da dabar Bello Turji.
Kwana 3 tun ƙarfe 9 na dare za ka isko bindigogi na ta ƙara da sojoji ne da kuma waɗanga yaran Turji, yaran Turji bandits. Ƙara wannan ƙara da ka jiya bindiga ta wanka.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Ƙungiyoyin farar hula a Najeriya na ci gaba da sukar matakin ministan Abuja na raba alƙalan ƙasar gidaje.
Ba wani hujjar da za a zo ana ba su wani abu da yake na muhimmi daban wanda muke ganin cewa zai iya jawo waɗanda suka ba su ɗin za su iya yin shari'ar da bai dace a ce an yi akan waɗanda suka kai su ba ko kuma su akan kansu ba.
To amma kafin rahotannin bari mu fara da labaran duniya, sunana Badriya Tijani Kalarawi. Haɗakar jam'iyyun siyasa ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban Sri Lanka na sahun gaba a zaɓen 'yan majalisun da aka gudanar, yayin da aka ƙidaya kusan rabin ƙuri'un da aka kaɗa. Jam'iyyar shugaba Anura Kumara wato Dissanayake ta National People's Power ta samu sama da kashi 60 cikin 100 na ƙuri'un.
If confirmed, the result will be a boost for Mr. Dissanayake, a two-thirds majority.
Wakilin BBC ya ce idan aka tabbatar da sakamakon, wannan babban nasara ce ga Mr. Dissanayake, wanda yake buƙatar kashi 2 bisa 3 domin riƙe madafun iko. A watan Satumba da ya wuce ne da aka zaɓe shi, inda ya alkawarin magance cin hanci da rashawa a Sri Lanka. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da Robert Kennedy Jr. a matsayin sakataren lafiyar ƙasar. Mukamin da ya baiwa Kennedy dai wani abu ne da zai janyo rarrabuwar kawuna tsakanin 'yan majalisa, musamman ma dai na adawa.
In a speech at his Mar-a-Lago resort, Mr. Trump praised Mr. Kennedy. Mr. Kennedy's
Wakilin BBC ya ce a jawabin da ya yi daga wurin shakatawa na Mar-a-Lago, Mr. Trump ɗin ya yaba Mr. Kennedy, inda ya ce babu wanda zai iya aikin inganta fannin lafiyar Amurka kamar shi. Kennedy dai mutum ne mai janyo cece-kuce kan allurar rigakafi, musamman ma dai ra'ayinsa a zamanin annobar corona. A karon farko tun bayan nasarar da ya a zaɓen shugaban ƙasar Amurka da aka yi a kwanaki 10 da suka gabata, Donald Trump ya gabatar da jawabi ga magoya bayan shi a dabdalar da aka shirya a wurin shaƙatawa da ke Mar-a-Lago a Florida. Mr. Trump ya ce abu mai mahimmanci shine wato kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine da zarar ya sha rantsuwar kama aiki a watan Janairun baɗi.
We're going to work on Middle East, and we're going to work very hard on Russia.
Mr. Trump kenan yake cewa za mu yi aiki tukuru kan Gabas ta Tsakiya, za kuma mu yi aiki domin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Dole ne mu kawo ƙarshen yaƙin nan. Ya kuma gode wa attajirin mai shafin X wato Elon Musk da kuma Robert Kennedy da sauran waɗanda suka mara masa baya, inda ya ce za su haɗu tare domin ciyar da Amurka gaba. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Guyana Irfan Ali ya yi wa 'yan ƙasar albishir na samun kusan dala 500 kafin ranar Kirsimeti a watan gobe. Kuɗin dai tagomashi ne da ƙasar ta kudancin Amurka ta samu na ribar arzikin mai da ta gano a baya-bayan nan. Mr. Ali ya ce za a fara biyan kuɗin daga kan ma'aikatan gwamnati da 'yan fansho a ƙarshen watan nan na Nuwamba. Wani daɗin kuma shine hatta 'yan Guyana mazauna ƙasashen waje za su karɓi wannan roman na arzikin ƙasar su. Matuƙar dai suna da shaidar su ta 'yan ƙasa, kuma za su iya tattaki har Guyana domin karɓar kuɗin. Akalla dai akwai manya waɗanda shekarunsu suka kai su karɓi wannan kuɗi, kuɗin wato kusan 500 a ƙasar ta Guyana.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta yi kiran a ƙara zuba jari a shirye-shiryen rigakafin cutar ƙyanda bayan yaduwar cutar mafi muni da aka gani a bara. Sama da yara miliyan 22 ne dai ba su samu rigakafin ba ko kuma waɗanda ba a kammala yi musu ba a shekarar da ta gabata, yayin da aka samu ƙaruwar kashi 25 cikin 100 na sabbin waɗanda suka kamu da wannan cuta. A ɓangare guda kuma WHO ɗin ta ce an samu ɓarkewar cutar a sama da ƙasashe 50 a duniya, ta kuma yi ajalin sama da mutane 100,000 a faɗin duniyar, yawancinsu yara 'yan ƙasa da shekara 5 da haihuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma hukumomi a Jamhuriyar Nijar sun fara gangamin wayar da kan matasa kan illar shaye-shaye da lalubo hanyoyin daƙile hakan. To ko yaya waɗanda ake yin abin domin su suka ji?
Wani syrup cikinta sai ka ji ka maza ka waɗa rami. Gaskiya na bai saboda ba daɗi.
Mun gane harkar shaye-shaye hakan ga abu ne wanda ke iya jaya mutum daga cikin jama'a, yana iya sa mutum ya rasa rayuwar ma za a cewa kuwa.
To muna ɗauke da wannan rahoto gaba a cikin shirin, amma bari mu faro rahotannin namu daga Amurka, inda Donald Trump ya yi jawabi na farko ga Amurkawa bayan lashe zaɓen shugaban ƙasa wanda aka yi kwanaki 10 da suka wuce. Da yake jawabi a wani biki da aka shirya domin ganawa da magoya bayansa na kusa a Florida, Mr. Trump ɗin ya sha alwashin bayar da fifiko ga batun kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine idan har ya karɓi mulki. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Zababben shugaban ƙasan ya buɗe jawabin nasa ne da mika saƙon godiya ga masoya da suka jajirce wajen samun nasararsa, sannan ya masa albishir da samun shugabanci na gari daga nasa ɓangaren. Ya ce kwata-kwata babu wanda ya taɓa zaton zai samu nasara da gagarumin rinjaye a zaɓen da ya gabata. Mr. Trump ya ce da zarar ya sha rantsuwar kama aiki a watan Janairun baɗi, gwamnatinsa za ta tashi tsaye domin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine.
We're going to work very hard on Russia and Ukraine. It's got to stop.
Ya ce za mu yi aiki tukuru game da rikicin Rasha da Ukraine, dole mu kawo ƙarshen yaƙin. A yau na ga rahoto a kan yaƙin, kuma an kashe dubban mutane, ko dai sojoji ko fararen hula, duk mutane ne aka kashe, amma za mu yi aiki tukuru domin kawo ƙarshen yaƙin. Donald Trump ya kuma sanar da naɗin Robert Kennedy a matsayin sakataren lafiya, lamarin da wasu 'yan adawa ke ci gaba da suka. Da yake jawabi, zababben shugaban ƙasan ya bayyana Robert Kennedy a matsayin fitaccen mutum kuma wanda zai bayar da mamaki a nan gaba.
We want you to come up with things and ideas and
Ya ce muna buƙata ka bullo da dabaru da hanyoyin aiwatar da tsare-tsaren da muka sha ji kana magana a kai, kuma ina da yaƙinin cewa za ka yi aiki mai inganci. Babu wanda zai iya yin irin aikin da za ka yi fiye da kai, domin haka ina taya ka murna da kuma iyalanka. Zababben shugaban ƙasan dai ya ce Mr. Kennedy zai kare muradun Amurkawa daga kamfanoni masu sarrafa kayan abinci masu illa da kuma taimakawa wajen dawo da martabar Amurka.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To bar mu nufi Najeriya, inda ake ci gaba da takaddama kan rabon gidajen da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ke yi wa alƙalan ƙasar. Sai dai Nyesom Wike dai ya ce yana yin hakan ne domin kyautata rayuwar alƙalan ta yadda za su gudanar da ayyukansu cikin kwanciyar hankali bisa adalci, ba kuma tare da fargabar irin halin da za su shiga ba bayan sun bar aikin, wanda hakan na iya sawa a yi amfani da su ta hanyar da bata dace ba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Manyan 'yan gwagwarmaya da lauyoyi da ƙungiyoyi masu zaman kansu ne dai ke ci gaba da caccakar ministan birnin na Abuja Nyesom Wike kan kyautar gidaje da yake baiwa alƙalan. Wani abu da ake ke kan gwamna a jihar Rivers. A cikin watan Oktoban da ya gabata na 2024 ne dai ministan birnin Abuja Nyesom Wike ya kaddamar da ginin wani katafaren rukunin gidaje a unguwar Katamfa da ke babban birnin ƙasar da zai gina alƙalan ƙasar su 40 gidaje na kece raini. Batu da a cewar 'yan gwagwarmaya irin su Auwal Musa Rafsanjani ke cewar ya saɓa wa hankali.
Ba wani hujjar da za a zo ana ba su wani abu da yake na muhimmi daban wanda muke ganin cewa zai iya jawo ra'ayi da ko kuma wani hali da zai sa alƙalan nan in sun zo yin shari'a waɗanda suka ba su ɗin za su iya yi musu kyautatawa ko kuma za su iya yin shari'ar da bai dace a ce an yi akan waɗanda suka kai su ba ko kuma su akan kansu ba.
Amma ba kwa gani kamar yadda suke cewa ƙoƙari ne na inganta rayuwar alƙalan don kar a sami damar amfani da su?
A'a, wannan ba daidai ba ne. Ai dole ne 'yan Najeriya ran su ji ba daɗi, su ɓaci, kuma su ga musamman ma masu kishin tabbatar da kan cewa ɓangaren shari'a bai ci gaba da lalacewa ba, kuma bai ci gaba da fuskantar zarginan cin hanci da rashawa ba, da sakaci da zalunci da rashin ya kamata.
To sai dai Wiken ya musanta zargin na cewar yana gina gidajen ne don siyan alƙalan da kuma buƙatunsa na siyasa.
The welfare. Where are the judges living? They have no home.
Ina maganar jin daɗin alƙalan nan. Tinubu ne ya tambaye ni a ina suke zaune. Ba su da gidaje. Don kasancewar hakan yana sawa ana amfani da su na siyasa. Ya sa Shugaba Tinubu ya ce a matsayinsa na shugaban ƙasa yana so ya tabbatar da 'yancin ɓangaren shari'ar da alƙalai. Ya ce tilas ne su mallaki gidajensu. Bayan da shugaban ƙasa ya amince da a gina musu gidaje, aka shigar da shi a cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2024, wanda hakan zai ba alƙalan damar da za su daina biyan kuɗin haya da zama a tsakanin masu aikata manyan laifuka. Majalisar Zartarwa ta ƙasa ita ce ta amince da kwangilar da komai da komai.
Federal Executive Council of Nigeria approved it, the contract and everything.
Sai dai duk da waɗannan kalamai na kariya da ministan ya yi, hakan bai hana 'yan gwagwarmaya ci gaba da tayar da ƙura ba kan batun. Kwamar Kabir Sa'idu Dakata shine shugaban ƙungiyar Kaja mai fafutukar tabbatar da adalci da daidaito a Najeriya, ga abin da yake cewa.
An daɗe da gaya mana cewa cin gashin kansu suke, kuma suna da tsari na kasafin kuɗinsu, duk bukatunsu a nan ya kamata ya rinka fitowa. A ba su, a sa musu a rukunin kuɗin su sai su ba yadda za a yi musu wannan ta goma shi, sannan ya jo gaban su a mana adalci. Mu da ban mu samu dama mun riki mukamin da za mu ba da approval a gina musu gidaje, ko kuma yana rigima da wani ɗan siyasa da bai musu irin wannan abun ba, shine tsoron da ake ji, kuma kowa riga ya san halin 'yan siyasan Najeriya.
A Najeriya dai an jima ana zargin masu ruwa da tsaki, musamman ɓangaren 'yan siyasa, da yin katsalandan a harkokin shari'a, wanda ko a baya-bayan nan ma an jiyo babban alƙaliyar alƙalan ƙasar Kekere Ekun na ƙorafin wasu alƙalai na ɓata musu suna saboda yadda ake amfani da su wajen tauyewa masu ƙaramin ƙarfi haƙƙinsu. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda rahotanni daga yankin Sabon Birni a jihar Sokoto ke cewa dakarun Najeriya gwiwar 'yan sa kai da askarawan gwamnatin jihar suna can suna yakar 'yan fashin daji da ke dabar ƙasar gumin dan bindigar nan wanda aka fi sani da Bello Turji, da kuma ake zargin yayi ƙaura zuwa can daga jihar Zamfara. Har ma jami'an tsaron sun yi wa 'yan bindigar ƙofar rago a wasu wurare na yankin na Sabon Birni, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yau dai an shiga rana ta huɗu ana taɓarin wuta a wasu garuruwa na yankin Sabon Birni na jihar Sokoto, sakamakon wani samame irin na ayita ta ƙare da dakarun Najeriya suka kaddamar tare da gudunmawar wasu ƙungiyoyin sa kai kan ƙungiyar 'yan bindigan da Bello Turji ke jagoranta. Wani mutumin yankin wanda baya so a ambata sunansa saboda dalilai na tsaro ya bayyana halin da ake ciki.
Ƙarar bindigogi kamar muna Gaza, za ka ji abun ba daɗi. Kwana 3 tun ƙarfe 9 na dare za ka isko bindigogi na ta ƙara ɗakunan mu. Wallahi in an ka halba wata bindiga sai ka ji da ɗaya duniya kamar ma ɗakunan mu za su tashi.
To wannan rugugin wuta da kake bayani, a ina da ina ake yin sa?
Yanzu inda sun kai target shine Tara, Gatawa, Kurawa da Wadama Sabon Birni. Nan na ƙarar bindigogi ka hitowa.
To me ya kawo wannan harbe-harben bindigogi?
Ba wani abu ba ne irin yadda shi Turji ya baro wani yanki na Zamfara ya dawo wani yanki na tsakanin Isa da Sabon Birni. Ya dawo ya aje kaya ne, duk inda an ka tashi sai shi gudu ya taho domin yawa mutane irin aikin da ya saba na aika-aika.
To tsakanin suwa da suwa ake wannan artabu?
Sojojin Najeriya na da haɗin gwiwa na civilian JTF da kuma waɗanga 'yan banga waɗanda gwamnatin jihar Sokoto tabba training suna. Kana ji yanzu maganar gama da kai, kana jin ga wata bindiga can ta ƙara. To ire-iren ɗaya daga cikin ababen da aka ta yi da su kenan.
Da suwa kuma?
Da sojoji ne da kuma waɗanga yaran Turji, yaran Turji bandits. Ƙara wannan ƙara da ka ji a bindiga ta wanka, kana jin ga bindiga nan ba.
To yanzu waɗanne bayanai kuke fitowa daga wajen da ake waɗannan harbe-harben bindiga ko kuma wannan artabu?
Bisa ga bayanan da mun ka samu, ana cin nasara, kuma sojojin Najeriya sun yi iyaka ƙoƙarin su domin sun bi su daji.
Ana ta fafatawa. Kaga sana adadin abin da an ka kashe da ɓannar da an kai musu, tunda ba soja nake ban gane wannan, amma dai bayanan da muka ji suna daɗaɗa mana rai. In an ka ci gaba da yin haka ne, in Allah da za a ci galaba gare su kuma za a yi nasara.
To ko kuna ganin su 'yan bindiga suna fitowa daga wuraren da ake wannan ba ta kashi?
Sai dai wancan gihi na wajen teki can suke da inda suke da inda suke iya ruga da gudu, amma nan inda an ka tare ai sojoji sun hana su wuciya. An yi musu ƙofar rago ga wani gehe, kuma in an ka ci gaba da haka ne, Allah da za a yi nasara. Za a murƙushe su da yarda Allah.
Yankin da jami'an tsaron ke wannan gumuzun gumaza a gabashin Sokoto dai yana ɗaya daga cikin wuraren da ke matuƙar fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga waɗanda kan kashe mutane, su sace wasu don neman kuɗin fansa, su kuma sace kayan abinci da dabbobi da sauran dukiyoyi. Al'amarin da ya haifar da tashin hankali da kantar talauci da ma tilastawa mutane da dama yin gudun hijira zuwa wasu wurare. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To kan batun na 'yan bindiga ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da fama da kuka da wata ƙungiyar 'yan bindiga da ake kira Lakurawa ta ɓulla a yankin arewacin ƙasar, kuma tuni ta soma hallaka mutane.
Wani ƙari akan mummunan barazanar da dama muke fama da ita na 'yan bindiga, saboda mutane ne waɗanda su ma suke riƙe da makamai kuma suke ikirarin cewa suna jihadi ne.
Sai dai hukumomi na cewa sun fara ɗaukar matakan daƙile ta.
Hafsan hafsoshin sojoji da shi shugaban sojoji na ƙasa da ruwa ɗin har da na sama sun zauna sun ɗauki tsarurruka wanda kuma ya gamsar da ni na yadda za su bullo wannan lamarin.
Shin ya aka yi aka waye gari cikin wannan sabuwar barazana ta tsaro? Daga ina ƙungiyar ta samo asali? Ta yaya kuma za a iya hana bazuwarta a cikin hanzari? Waɗannan na daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To a yau ne dai za mu gabatar da wannan shiri da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar na dare kenan, da fatan za ku aiko da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba. To da haka kuma agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarai. Babban labarinmu na cewa su wane ne za su fafata a zaɓen gwamna a jihar Ondo. Za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, inda hukumar 'yan sanda a jihar Maradi da haɗin gwiwar hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi suka sha ɗamarar yaƙi da matsalar shaye-shaye tsakanin matasa, musamman a cikin makarantu. Hukumomin da sun wato faɗakar da matasan kan illar shaye-shaye wanda ya zama babbar illa ga tarbiyyarsu. Cima'ila Isufu ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Wani syrup cikinta sai ka ji ka maza ka faɗa rami. Gaskiya na bari saboda ba daɗi.
Wani ɗalibi kenan yana bayyana matsalar da ke tattare da shan miyagun ƙwayoyi da ya ce ya taɓa ta'ammali da su amma kuma ya daina. Makarantar CSP Evangelic ta birnin da Maraɗi ce mataki na farko na wannan gangami da hukumar 'yan sandar ta jihar ta shirya domin kyautatawa da inganta rayuwar ɗalibai da ke zama manyan gobe da kuma waɗanda su ne ake sa ran za su tafiyar da ƙasar gobe. Inspector Principal Hadiza Sa'adu ita ce ke jagorantar wannan gangamin, ta mana ƙarin haske kan batun tana cewa.
Dalilin wanga aiki wajen aikin mu ne cikin kwamsariya da gendarmerie da duka inda ke da structure mai kare hakkin yara, sai aka ga yara suna gabacewa, kuma abin nan ina yake tasowa? Daga lakwal yake tasowa. To sai muka ce ya kamata mu samu lokaci mu shiga lakwal mu yi sensibilizan yara, mu kwatanta musu ke shan shishan nan da wannan abubuwan da suke yi duka baya da kyau ga ƙasar mu, kuma yana mai da ƙasar mu baya. Yanzu fara ne muka yi, yau ne muka fara wannan lakwalkin ce muka yi sible, ita ce evangelic.
Ibrahim Shugaban makarantar ta CSP Evangelic yabawa yayi da wannan mataki na hukumar na 'yan sanda kamar haka.
Wannan faɗakarwa da suka kawo zai taimaka sosai domin a magance irin waɗannan halaye da muke gani cikin lakwalolinmu. Gudunmuwar da za mu ba da shine abin da suka jaddada shine mu sa ido mu ga an kiyaye wannan kuma an sa shi cikin aiki. Ɗalibai, abin da muke jira, abin da suka ji da dukan gargaɗi da jan kunne da suka ji da wannan safiya, su sa shi cikin aiki, su kiyaye domin lafiyar su kuma da lafiyar al'umma. Iyaye, muna roƙon su yadda kowa zai sa ido ga 'ya'yansa.
To ko da wace ijiya matasan suka kalli wannan mataki na hukumar na 'yan sanda? Wasunsu sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Mun gane delinquency ba ta da kyau. Harka shaye-shaye hakan ga abu ne wanda ke iya jaya mutum daga cikin jama'a. Yana iya sa mutum ya rasa rayuwa ma za a cewa kuwa. Me yasa za a cewa ya rasa rayuwa? In mutum ya rasa rayuwa, kama wanda ya rasa avenir ɗin shi kenan, ya rasa rayuwa. Kenan ba hira a ce mutum ya zo yana shaye-shaye, yana abubuwan da ba su kamata ba. Mun gane abubuwan da aka kwatanta mana kuma mun ƙaru da wanga message wanda muka saurara. Alhamdulillah.
Wani abokin shi ke sa shi, wani kuma ra'ayin kanshi shi ke sa kanshi shaye-shayen shisha, wani syrup, wata giya, wani abu da kaga abokinka ya abu kamar dai matashi mai matacciyar zuciya.
Hukumar ta 'yan sanda ta kuma bayyana cewa akwai makarantu sama da 10 na cikin birnin na Maraɗi da suke sa ran ziyarta domin gudanar da wannan aiki na waye kan ɗaliban da kuma ba su damar bayyana matsalolin da ke damun su.
Ta gaida Cima'ila Isufu. Mummunar ambaliyar ruwan da aka ɗauki shekaru ta ana tafkawa a arewacin Sudan ta Kudu ta raba dubban iyalai da mahallansu. Tun dai a shekarar 2019 aka fara fuskantar ambaliyar ruwan wadda ta munana shekaru 2 da suka gabata, inda kusan kashi 70 na jihar Unity ya kasance tsamo-tsamo cikin ruwa. Wato sashen binciken kwakwaf na BBC Africa Eye ya nuna kwararar gurɓataccen mai na wato ya nuna cewa kwararar gurɓataccen mai na ƙara ta'azzara wannan lamarin. An kuma kwashe shekaru da dama ana haƙan man fetur a wannan yanki. Ka fassarar rahoton Maura Ajak.
Hanyar da zan bi zuwa Roriya tana kewaye da ruwa ta kowane ɓangare, ƙauyuka sun zama tsibirai. Ambaliyar ruwa mai tsanani da ke da nasaba da sauyin yanayi ta sa yawancin ƙasar ta kasance ƙarƙashin ruwa tsawon shekaru 4. Na tattaki domin ganawa da ce ni wani tafki mai datti inda suke ɗiban ruwa. Ina tambayar su ko suna tsammanin ruwan yana da tsafta.
Mun san ruwan mara kyau ne, amma ba mu da wani wuri da za mu samu ruwan sha. Ƙishirwa na neman kashe mu. Idan ka sha yana sawa ka haɗu da gudawa da kuma tari.
Shugaban ya damu da gurɓatar ruwan mai gauraye da man fetur da ya ce yana haifar da matsalolin lafiya ga jarirai.
Lokacin
Da ambaliyar ta zo yankinmu, ruwa ya gauraya da sinadarai kuma mun fara ganin jariran da aka haifa ba tare da idanu ba. Abin da basarake ya faɗa mini game da tawaya ta haihuwa da ake samu cewa tana haifar musu da matuƙar damuwa. Don haka na nemi faɗaɗa bincike domin samun ƙarin bayani. Na ziyarci wani daga cikin asibitin jihar. Likitan ya yi min rakiya domin ganawa da wata uwa da jaririnta. Jaririn yana da larura ta haihuwa wanda ya shafi bakinsa da hanci da ƙafafu, kuma yana kan tallafin na'ura domin shakar iskar oxygen. Asibitin ba shi da kayan aiki wajen gwajin ƙwayoyin halitta, kuma da wuya a iya sanin takamaiman dalilin da ke haifar da rashin daidaituwar ƙwayoyin halitta a cikin jariran. Amma likita yana tsammanin gurɓacewar wani abu da zai iya zama dalili. Waɗanda suke zaune a yankunan da ake haƙo man na fuskantar wannan barazana kai tsaye. Wannan mata ta zo ne saboda matsalar malalar mai, ba su da ruwa mai tsafta. Suna sha ne kawai daga kogi inda ruwa yake gauraye da mai. Mutanen suna shan wahala. BBC ta tattauna da David Bojulejo, wanda tsohon babban injiniya ne a GPOC, wani kamfanin haɗin gwiwa da ke kula da rijiyoyin mai na jihar Unity. David ya yi zargin cewa GPOC na yin sakaci na rashin amfani da kayan aiki, kuma hakan yana haddasa gurɓatar muhalli. David ya bar aiki da kamfanin na GPOC a shekara ta 2020 Bayan ya shafe shekara 8 tare da su. Ya ce gurɓacewar muhallin da ya sani a baya har yanzu ba a kai ga kawar da shi ba. Saboda haka duk yankunan da ke kewaye da waɗannan wurare na cikin haɗari da aman sinadaran da ke gauraye da ruwan sha. Bayan tsananta kiraye-kiraye da matsawa gwamnati lamba, ta ƙaddamar da wani shirin duba gari a bara. Sai dai kawo wannan lokaci gwamnati bata fito da sakamakon abin da ta gano ba. Mun tuntuɓi gwamnatin Sudan ta Kudu da kuma kamfanin GPOC domin samun ƙarin bayani, to amma kuma sun yi gum da bakinsu.
A gaida Umar Shehu Elleman. To idan muka sake koma Najeriya, da alama jihar Jigawa arewa maso yammacin ƙasar ta tsinci kanta cikin mawuyacin hali saboda yawan aukuwar haɗurran mota, inda a baya-bayan nan cikin mako ɗaya mutum 18 suka rasu. Lamarin kuma na zuwa ne wata guda bayan mutuwar kusan mutum 200 sanadin fashewar wata tankar mai wadda ta yi hatsari a garin Majiya. Haɗurran mota dai sun zama ruwan dare a sassan Najeriya, lamarin da ake dangantawa da lalacewar tituna da kuma rashin bin dokokin tuƙi. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Watannin Oktoba da Nuwambar shekarar nan sun kasance wani lokaci da za a iya cewa za a jima ba a manta da su ba a jihar Jigawa, saboda yadda aka samu munanan haɗuran mota da suka yi sanadin mutuwar fiye da mutum 190. Ko Kwamanda Aishatu Sa'adu ita ce shugabar hukumar kiyaye haɗura ta jihar, ta ce bayan an samu haɗarin tanka a garin Majiya, an sake samun munanan haɗura masu tayar da hankali daga 8 zuwa 14 ga watan nan da muke ciki.
An ƙara samun akalla dai kamar hatsari har shida. An samu mutane 18 da suka rasu a hatsarin mota. Kaga wannan kuwa bai dace ba. A sati ɗaya ma kenan, ba ma wata muke magana ba. Saboda haka dole mu ƙara kiyaye irin halayen da muke yi akan direbobi, su ƙara irin kiyaye abubuwan da suke yi akan hanya, su kula saboda ran jama'a.
Ko Kwamanda Aishatu ta ƙara da cewa dama a watannin 'yan ba, wato Oktoba da Nuwamba da Disamba, ana yawan samun aukuwar haɗura, kuma ta ce tuƙin ganganci na daga cikin manyan sabubban haɗarin motocin.
Mutanenmu sun cika yin overloading. Za a haɗa mutane ne da dabbobi da kayayyakin gona haka. Overloading ɗin nan su falon hajiya ne, su a hangi biri ne, su a jihun direba, duka wayannan abubuwan bai dace ba.
Wato sunayen yanayin da ake ɗiban kaya da yawa ne da mutane kenan.
Eh, haka ne. Irin wanda zai zo na kusa da direba shi suke ce ma a jihun direba, wanda zai zo na irin a sa su a boot su ne falon hajiya kenan. Sannan a hangi biri shine wanda zaka ga mutane ma sun zo na akan kaman golf haka, zaka ga sun zo na a saman roof ɗin, to wai shine a hangi biri. To duka wayannan abubuwan bai dace ba, amma ana yawan yi a cikin wannan Jigawa State ɗin. Amma za mu iyaka ƙoƙarin mu, za mu wayar da kai, sannan za mu ƙara da enforcement.
Deputy ko Marshal Zubairu Mato mai ritaya ƙwararren masanin zirga-zirgar ababen hawa ne a Najeriya, ya ƙara da cewa matsin tattalin arziki da tsadar man fetur ma na daga cikin abubuwan da ke ƙara yawaitar haɗuran mota, saboda wasu direbobin na cunkusa mutane da kaya wuri guda don a samu kuɗin man ya fito tare da riba. To amma ya ba da shawara kamar haka.
Duk wani direba wanda aka gan shi ko a hanya ko ba ma a tasha ba ne, idan ya ɗebi kaya da fasinja wanda ya wuce kima, duk a lokacin da ya dawo tasha ko tashan da zai je, ya kamata a masa hukunci saboda gobe kada ya yi. Sai kuma a kula da lafiyar motar nan, su ma shugabannin ƙungiyar direbobi a duk yadda suke jifa-jifa su dinga duba lafiyar mota kafin nan ma a yi lodi wa direba. Wannan zai rage afkuwan waɗannan haɗura. Sai kuma ita gwamnati, ya zamanto wajibi gwamnati ta yi huɓɓasa ta tabbatar da cewa ta kula da waɗannan hanyoyi wajen gyara su ko facewa saboda a rage afkuwan waɗannan haɗura.
Rahotanni dai na cewa a 2011 zuwa 2015 sai da gwamnatin jihar Jigawa ta hana ɗiban kaya da mutane fiye da kima, inda aka rinka hukunta waɗanda ake samu da laifin, ciki har da waɗanda suke ratsawa ta jihar zuwa wasu jihohi, lamarin da ake cewa ya taimaka wajen rage aukuwar haɗura a lokacin. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa.
Ta gaida Zahraddeen, sai kuma Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni.
Tawagar
Super Eagles ta Najeriya, wadda ta taɓa lashe gasar nahiyar Afirka har sau uku, tana cikin tawagogin ƙasashe biyar da suka samu tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekara ta 2025 a zagaye na kusa da na ƙarshe da aka buga a jiya Alhamis. Nasarar da Libya ta samu akan Rwanda da ci 1-0 ya sa Najeriya ta samu tabbacin zama ta ɗaya a rukuninta tun ma kafin ta fara wasanta da Benin. Victor Osimhen ya zura ƙwallo a raga yayin da Super Eagles sun ta yi kunnen doki da ci 1-1. Sakamakon da ke nufin Benin da Rwanda da Libya duk za su buga wasannin ƙarshe na rukunin da damar zuwa gasar a Morocco. Yayin da ake fafatawa a nahiyar Afirka, su ma nahiyar Turai suna gwagwarmaya a tasu gasar ta UEFA Nations League, inda a wasannin da aka buga jiya Alhamis, Italiya ta doke Belgium da ci 1 mai ban haushi. Wasa tsakanin Faransa da Isra'ila ya kare can jaras, wato babu ci. Girka ta sha kashi a hannun Ingila da ci 3-0, inda Jamhuriyar Ireland ta doke Finland da ci 1 mai ban haushi. Yanzu kuma sai fagen wasan tennis, inda tsohon dan wasan ƙwallon kafa Diego Forlan ya yi rashin nasara da ci 6-1, 6-2 a cikin mintuna 47 a wasan ƙwallon tennis.
To ƙarshen shirin kenan, a gaida kowa da kowa.